أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد. A taƙaice wani saƙo ne zan ba da zuwa ga ma'abota son zuciya. Akwai waɗanda son zuciya ya yi musu kanta, wato suna ɗaukar fahimtarsu ita ce haƙiƙanin maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan suka fahimci wani nassi, to fahimtar da suka yi wa wannan nassin dole wai shine abin da Annabi yake nufi. Misali, waɗancan masu waccan fahimta ta kai iyayen manzon Allah wuta, Jalo Jalingo da mabiyansa, duk da wancan hukunci da ƙungiyar Izala ta ɗauka na cewa a bar zancen, ba su daina ba, har yanzu irin mabiyansa suna ci gaba da yaɗa maganar maganganu a kai. To, ni abin da zan yi nasiha a kai shine, idan aka ce za a tafi, na ga wani sun yi rubutu tun kusan shekaran jiya zuwa yau ana ta rubutu wai mutane mun ki sallama umarnin Annabi, Annabi ya faɗi magana an ki sallama mata. Muna ba su amsa da cewa ba wai maganar Annabi ce ba mu sallama ba, a'a, fahimtar da suke akai ce ba mu sallama ba. Kuma ƙa'ida ce, idza thabata al-ihtimal saqada al-ihtijaj ko batala al-ihtijaj da ana faɗi. Idan har nassi, wato lafazi zai ɗauka, dalili zai ɗauka tawi fassara biyu, to wani ya zo ya kafa hujja da ɗaya fassarar ya kuma lazumta wanda ya saba wannan fassara ɗin wannan fahimta tasa, wannan ba abu ne rusasshe a ƙa'ida ta nazariya, a ƙa'ida ta ainihin munazara. Ba a cewa dan ni na fahimci abu kaza wane. Yanzu misali, sabon manzon Allah, zan ba ku misali da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kada ɗayan ku ya sallah sai a cikin Banu Quraiza. Ai umarnin Annabi ne. Wasu sabon suka fahimci cewa ko sallar ta zo lokaci yayi, ana nufin kar ka yi sai ka je can, ko da lokaci zai fita. Wasu suka fahimci cewa a'a, kawai Annabi yana nufin a yi ƙoƙari da asar ta riski mutane a can, in larura ta sa ta riske ku a hanya, ku tsaya a hanya ku yi sallah. To waɗanda suka tabba wanda Annabi ya kuskurantar, da waɗanda suka samu ladan ijtihadi, da wanda suka asabu, dukansu Annabi bai kuskurantar da su ba. Kaga in mun tafi a zahirin maganar su, sai zamana sai a ce to ɗaya ɓangaren ya saba umarnin Annabi, waɗanda suka yi ijtihadi din. Misali na gaba, Sayyidina Umar dan Khattab radiyallahu anhu. A mas'alar iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu abin da zan ba da misali da shi sai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda muna ƙaunar su, muna girmama su, mun san darajar su. Yanda muke son su, dole mu so iyayen manzon Allah. Kada wani ya ce to me yasa baka yi maganar nan a na faɗa a karatuttukan da ne a baya, amma wannan zan gaya mutane in lazumta masu waɗancan maganganu. Kamar da Dr. Ahmad Bamba ya faɗa, rashin ladabi ne ake koya musu. Rashin ladabi ne ka rasa wanda za ka riƙa sakin harshe a kansa sai zaɓaɓɓu iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fahimta ba ana ka kai fahimtar ka ba, amma ka ɗauki cewa wanda ya saba wa fahimtar ka ɗan bid'a ne ko ya saba wa wannan manzon Allah, wannan ba daidai ba ne. Ɗauko maganar kamar da ita aƙida kai ta yayatawa, ba wai karatu ne ba ta kai ba, wannan ya saba abin da magabata suke akai. Amma da fahimtar da kake akai ne, ba ma tuhumar ka, a cikin magabata akwai masu wannan fahimtar. Dama haka nasu ya gada. To bari mu koma kan Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu arda. Sayyidina Umar dan Khattab zababbe wanda Allah yake gudanar da gaskiya akan harshen sa. Sayyidina Umar dan Khattab ɗaya daga cikin mutum 10 da aka masa bashara da aljanna. Sayyidina Umar dan Khattab khalifan manzon Allah na biyu. Manzon Allah ya ce a kawo abin rubutu a rubutu. Ba zan daina faɗin wannan ba. Sayyidina Umar ya ce littafin Allah ya isa mana. Wasu suka ce a kawo, aka raba gida biyu. Umarnin da manzon Allah ya ba da a kawo ai umarni ne, kuma al'amru lil wujub. Amma Sayyidina Umar ya fahimci cewa ya zo da wani tawili radiyallahu anhu, ya ce a ban mana littafin Allah. Kaga idan mun tafi akan fahimtar su, Sayyidina Umar ba zai tsira ba a nan, sai mu ce shi ma a nan Allah madaukakin sarki ya ce wa ma kana mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amri. Sai mu kore imani mu ce to dan haka bai bi umarni ba. Kaga wannan ba daidai ba ne ba. Mu a matsayin mu na masu imani, Sayyidina Umar ya fahimci cewa wannan umarnin ba na wajabci ba ne. Umarni ne ba na wajabci ba, kuma dama sahabban Annabi idan suka fahimci umarni ba na wajabci ba ne ba, suna iya barin sa su ɗauki abin da yake amsal a wajen su a lokacin. Misali, Sayyidina Ali da aka ce a rubutu, ai Annabi ne ya ce goge, umarnin Annabi ne. Sayyidina Ali ya fahimci cewa wannan umarnin ba na wajabci ba ne ba, bal ma ba ma na mustahabbanci ba ne ba, a umarni ne na halal. Shi kuma Sayyidina Umar, Sayyidina Ali ya fifita ladabi ga Annabi akan aikata halacci. Sai ya fahimci cewa wannan rubutu da aka ce goge ba fa wajibi ba ne na ba a addinance ba ne ba, ya halatta da ya goge. Kamar Annabi na cewa ya halatta ka goge, sai na Ali na cewa Ba zan goge abin da manzon Allah ya rubuta ba kawai saboda ya halatta a garin, tunda dai ba wajibi ba ne ba, ana barin halal dan kunya. To kaga a nan in baka yi tawili ba a nan sai na Ali ba zai fita ba, sai ka tuhumi sai na Ali da cewa ai ya kimin umarnin manzon Allah, kuma wa ma kana lil mu'minin idza qada Allahu rasul amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amri, sai ka rushe Sayyidina Ali ka kore imani. Hadisan suna nan burjik. Mu dawo kan mutane. Manzon Allah ya ce la yadkhulul jannata annamam, mashayin giya ba zai shiga aljanna ba. Ɗaya kenan. Sai khawarijawa suka ce wannan hadisin yana nan a zahirinsa, duk wanda yake shan giya kafiri ne, dan wuta ne. In ka zo ka ce wannan bayana lazamta dole sai ya shiga wuta ba, ana kore masa shiga wutar lami lafiya ne, ana kore masa shiga aljanna lami lafiya ne, sai su ki yadda su ce kai watsi da ayar alqur'ani, wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna. To sai kuma aka zo aka ce me la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, sai suka ce arne ne kenan. Amma mu ba mu fahimci haka ba. Sai mu koma kuma ma annabi manzo Allah ce sibabul muslimu fusuqun wa qitaluhu kufrun, zagin musulmi fasikanci ne, a ƙasa kafirci ne. Shikenan sai kawarja suka fahimci cewa to da Sayyidina Ali da sayyidina Muawiya sun yi ridda, har da suna na Aisha, saboda sun yaki da juna, tunda Allah manzo Allah ce qitaluhu kufrun, la tarji'u ba'di kuffaran. Gaba ɗaya Ahlus sunna da magabata ba su ɗauki wannan nassoshin a zahirin su ba, suka yi tawili, suka ɗauko dalilai da suke mai daidai da wannan abu suka fassara fahimta ingantacciya. Khawarij kuma sai suka fake da su, sai suka kafirta sahabbai. To in aka ce za a ɗauko fahimtar waɗancan masu cewa tunda annabi ya ce inna abi wa baka fin, to shi kenan dole dole wannan shine abin da annabi ya faɗa, ba za a kawo ta fahimtar sabanin haka ba. In an saba an saba wa annabi, wanda ya kan dan bid'a ne ko mai watsi da nassi ne, to za mu koma gaba ɗaya magabatan mu bid'antar da su, gaba ɗaya magabatan su mu ce sun yi watsi da nassi, domin duk waɗancan dalilan tawili muke musu saboda dalilai ingantattu a gefe. Na faɗi wannan ne dan masu ce mana mun yi watsi da umarnin annabi su yi shiru da baki, don su gane cewa in aka ci gaba da wannan buɗe-buɗen gaba ɗaya ma tafiyar sunna za a koma manya-manyan dalilai, manya-manyan dalilai na sunna a ce to shikenan tunda haka ne su ma ɗauke su a zahiri. Kuma in aka ce za a tafi a haka a rushe tawili, to ƙarshe fa ina mai tabbatar muku waɗannan hadisan da ire-iren su na gaya muku, ƙungiyoyi biyu sai sun ci nasara a kanmu, Khawarij da Shi'a. Akwai hadisai da yawa a falalar sahabbai da muke musu tawili saboda darajar sahabban, mun tabbatar ba zai yiwu a ce zahirin wannan hadisan haka suke nufi ba. Akwai hadisai da yawa da suke tafiya wato muke musu tawili saboda me dalilai da suke tabbatar da muhimmancin musulunci da ba abin da zai cire mutum daga musulunci sai in ya abin da yake shince musuluncin. Hadisai ne birjik. To amma wa'ancin hadisan da suke nuna cewa wanda ya aikata wani sabo kafiri ne, nan ma in ba mu aka ce za a tafi za a yi tarar babata, to kawar za su ci nasara a kanmu. Shikenan sai zama dalili ba shi da wata mafita. Da haka mu a wajenmu masu wannan aƙidar da yaɗa ta ba su da gaskiya. Masu wannan aƙidar da yaɗa ta ba su da gaskiya, babu abin da suke jawo sunna sai ci ba. Ba fa ina nufin a ita kanta aƙidar cewa kaza ga fahimtar ka, wannan ni bana kanta. Amma bana cewa dan wani ya tafi akai in lazimta masa in ce maƙiyin annaba ne ko wani abu. A ni a wajena wanda ya ɗauki yawan maimaita abin ina ganin bai wa annabi ladabi ba. Na biyu, wanda yake ɗauka mu da muke kan fahimtar iyayen manzon Allah ba ƴan wuta ba ne, ya riƙa kallon wai mun yi umarni da magana manzon Allah bai yi adalci ba, kuma ya buɗe ƙofar da zai rushe sunna ta inda baya zato. Wannan shine takaitaccen saƙon da nake ba su, su rufe bakin su tunda aka ce ai shiru da mas'alan nan, su yi shiru shi yafi musu alkhairi. Mu dai mun yi imani wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Mun yi imani litunzira qauman ma unzira aba'uhum. Mun yi imani cewa farkon wanda Allah ya fara wa adalci iyayen annabi ne. Babu wani manzo da ya je musu. Duk wanda yake ganin cewa Allah bai musu ba sa cikin ahlul fatara, ya kuma tafi akan haka bayan waɗannan dalilan sun bayyana a gare shi yana sane, a wajen mu gani muke yi in dai yana sane ga waɗannan dalilan muna ji mai tsoron kar ya riƙa tuhumar Allah da rashin adalci ga iyayen annabi. To amma fahimta fa ban hana ka kai fahimtar ka ba, kuma na ce a magabata akwai masu fahimta irin ta, ga su Imamun Nawawi nan suna kai, amma ba ku ji muna musu raddi ba, ba ma musu raddi saboda me? Saboda ba su ɗauko salo irin naku ba, ba su mai da abin za su kama sukan kama ganin malamai ga su nan, su wasu sun ce kaza sun ce kaza, amma ba su mai da abin a matsayin wata aƙida wani abin jin daɗi a riƙa maimaitawa ba. A ƙarshe ni kira da ne wannan maganar ban zace zan dawo ƙara magana irin wannan ba, domin tun daga sanda aka ce an dakatar da wancan malami, ƙungiyar Izala ta dakatar da shi, na gamsu da cewa ƙungiyar Izala ta kyauta. Duk da wasu magauta suna ganin bata yi daidai ba, abin da ya kamata ta hana shi magana gaba ɗaya, wannan ba hujja ba ce. Ya ci gaba da tafiya akan fahimtarsa, ba za a ce dole sai ya bari ba, amma ba mu yadda ya riƙa yaɗa mana a riƙa busa mana goba a cikin 'ya'yan musulmai ba, domin mu a wajen mu wannan fahimtar ya haɗa ta ɗin da salon da ya ɗauko Abu ne da zai ci gaba da raba kan al'ummar musulmai. To amma fahimtar sa je fahimtar sa. Abinda ba a so, dan wani ya saba ma a fahimta, ka bid'antar da shi saboda wannan fahimta taka, ko kuma a'a, wannan fahimta da kake akai, duk da jumhurin musulmi ba sa kai, ka ci gaba da raya ta tare da cewa kuma tana suka ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe, idan na bata wani rai, yayi haƙuri. Ban faɗi wannan magana don muzanta wani ba, ban faɗa don faranta wani ba, na faɗa ne don neman yardar Allah. Idan dan Allah ne wannan jawabi, Allah ya sani. In ma dan wani abu ne, Allah ya sani. To da haka, inda wanda yake ganin na ɓata masa, ina neman yafiyarsa. Muna roƙon Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.